A ƙasar Burkina Faso, ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar, wato Ibrahim Traore, a hukumance ƙasar ta haramta wannan wato mu'amala ta maza da maza wanda aka fi sani da luwaɗi, ta haramta shi a hukumance, inda shugaban ƙasar ya kira da cewa duka wannan wato masifu ne da wato Turawan Yamma suke sako shi domin su lalata ɗabi'unmu masu daraja da kuma al'adunmu masu mutunci. Wato a nan ina kullum ina faɗa cewa yadda ake bi a lalata mana ɗabi'unmu da al'adun nan namu, wannan al'adun namu da ɗabi'un namu kyawawa su ne cikakken tsaronmu, kuma su suke ba mu tsaro a al'amura da yawa. To dole sai an fasa su kamar yadda aka fasa su a yanzu, aka lalata su, aka yi manipulating ɗinsu, ya kasance wanda ma yake riƙo da al'ada ɗin sosai ana kallon sa a matsayin kamar wani wanda bai waye ba, ɗan ƙauye ne, bai san yadda duniya take tafiya ba. Wannan ba ƙaramar masifa ba ce yadda muke kallon yaɗuwar wannan ɗabi'a a cikin al'umma, wanda kuma waɗannan Turawa da yaransu da waɗanda suka yaye su, waɗanda wasu a cikin malamai, wasu a cikin 'yan siyasa, wasu a cikin sarakuna, wasu a cikin dukkanin mutane masu daraja. Al'amura ne da suke da alaƙa da duka tushen abu, in ka bi shi zai ɗige da kai ne zuwa cikin waɗannan Turawa. Shi dai al'amura suna ta wanzuwa, muna kallo tarbiyyar mu tana lalacewa, kuma ana ci gaba da turo ƙungiyoyi suna ci gaba da yaɗa irin waɗannan al'amura. Ba duk wanda yake cikin wannan abu yana da ya zama mutum mai alfarma, mai daraja, mai kima a duniya, saboda duniyar ta kasance duniyar shaiɗanu, ta kuma kasance da al'amura ana son a yaƙi al'adunmu da kuma addininmu a lokaci guda. Allah ka ba mu wucewa lafiya, Allah ka kawo mana ƙarshen wannan masifu, ka kawo mana ƙarshen wannan yahudanci da shi ne ake yaɗa shi, kuma yawan yin wannan saɓon Allah da ake yawan yi, zinace-zinace da luwaɗe-luwaɗe, duk waɗannan saɓon Allah da ake yawan yi, ku sani yan uwa, suna baza shi ne domin shaiɗan ya riƙa samun cikakken madadi, ya riƙa yin ƙarfi, yana ƙamari, yana ratsa ko'ina, kamar yadda muke kallo a yanzu. Babu gurin da shaiɗan bai ratsa ba, babu lungu da saƙo da shaiɗan bai ratsa ba. In baka yi sake ba, sai ka ga cewa kamar an zo lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa in Dujal ya zo, mai gida zai yi ƙoƙari ya kare 'ya'yansa, ya fito ya kama matarsa ya mayar, tana cewa sai ta bi Dujal. To muna ganin kamar a cikin wannan lokacin muke a yanzu. Duk yadda mutum ya kai ga kare kansa, ya ce ba zai bi sha'anin harkar wato waɗannan mutane ba, ko ya kare iyalinsa, zai ga cewa kamar abin zai gagare shi aiwatarwa. In ya ce kuma zai yi, to duniya gaba ɗaya ma ta ƙalubalance shi, ganin cewa kamar ya take haƙƙin yaran. Amma haƙiƙanin gaskiya magana ce ta ku anfusakum wa ahlikum nara. Allah ka tabbatar da alkhairi, Ubangiji ka ɗora mu akan daidai, Allah ka cike mana imaninmu, Allah ka tabbatar da mu akan ɗabi'u na gari, ɗabi'un Annabi Muhammadu kyawawa, wanda ya zo da kyawawan ɗabi'u, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.